Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Tattauna TV.
Shugaba Muhammadu Buhari ya ce 'yan Najeriya da suka riƙa sukarsa saboda rufe iyakokin ƙasar na ƙasa daga ƙarshe sun dawo suna yaba masa a kai. Ya ce ya ɗauki matakin rufe iyakokin ne domin ƙarfafawa 'yan Najeriya gwiwa kan samar da abincin da suke buƙata. Shugaban mai barin gado ya bayyana hakan ne a jiya Talata lokacin da yake kaddamar da sabon ginin shedikwatar hukumar hana fasa ƙauri, wato kwastam, a gundumar Maitama da ke babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Ya ce yana sane ya bayar da umarnin rufe iyakokin saboda ya san 'yan Najeriya suna sayo shinkafa daga waje su ba Nijar da wasu ƙasashe, sannan su shigo da sauran ƙasar. Shugaban ya ce da arzikin da Najeriya take da shi, tana da mutane da ƙasa da kuma yanayi da arzikin da ƙasashe 'yan kaɗan ne a duniya suke da shi. Sai dai ya ce idan aka duba za a ga cewa daga tafkin Chadi zuwa jamhuriyar Benin akwai nisan sama da kilomita 1,600, saboda haka Allah ne kaɗai zai iya tsare wannan iyaka da kyau. Shugaban ya ce ya rufe iyakar ne mai tsawon kilomita 1,600 domin 'yan Najeriya su riƙa noman abincin da suke buƙata, idan kuma ba haka ba sai dai mutum ya mutu. Ya ce abin da ya sa ya ɗauki wannan mataki kenan, wanda kuma daga baya 'yan ƙasar suke yabo a kai.